Allah. Ka je ka waɗannan mutanen da suke kwarmato cewa Malam Lawal Triumph ya ci mutuncin Annabi, ka je ka samu ɗumbin hadisan da suka ƙaryata su, suka musa su, suka ƙaryata, suka ce sam manzon Allah bai faɗi wannan maganganun ba. Amma su ne yanzu suke da bakin faɗin cewa Malam Lawal Triumph ya zo ya yi karatu wanda duk malaman na sunna gaba ɗaya har da nasu na bid'a suna goyon bayan wannan karatun cewa ba a haifi manzon Allah da kaciya ba, ba a haifi manzon Allah da kwalli ba. Hadisan da suka zo akan haka binciken malamai ya tabbatar da rashin ingancinsu. Don haka duk abin da bai tabbata a nassi ba, ka ji wannan da kyau, na rantse da Allah duk abin da bai tabbata a nassi ba, babu yadda za a yi ya zama addinin Allah ko ya zama addinin Annabi Muhammadu. Duk yadda ka kyautata abun, duk yadda ka ƙawata abun, duk yadda kake ganin sa mai kyau kai a idonka, yo kana so ka ce kafi Allah ganin abu da kyau ne? Ko kana so ka ce kafi manzon Allah ganin abu da kyau ne? Me yasa Allah bai faɗa ba? Me yasa manzon Allah bai faɗa ba? Yanzu abin da shi yasa malamai suke cewa masu cewa kaza ya tabbata kuma alhalin ƙarya ne, daga cikin ma'anar wannan magana fahi ne suna cin gyaran Allah ne da manzon Allah. Suna cewa fa abin da Allah ya kamata ka faɗa baka faɗa ba, bari mu mu ƙarasa maka. Abinda annabi ya kamata ka faɗa baka faɗa ba, bari mu mu ƙarasa maka. Abin da suke tuhumar addinin Allah da shi kenan jama'a. Shi yasa babu malaman da suka tsaya suka ba da kariya wa wannan addinin, na rantse da Allah, bayan malaman ulumul Qur'an sai kuma malaman sunnar annabi Muhammadu. Domin wallahi waɗannan yan bid'ar da kuke gani inda an basu, kaga wannan azahar ɗin da muke yi raka'a 4, na rantse da Allah sai sun kawo maganganun da cewa raka'a 8 ya kamata a yi ta. Kaga wannan juma'ar da muke yi raka'a 2, wallahi sai sun zo da magana da take nuna raka'a 12 ya kamata a yi. In aka basu babu hayaniyar da ba za su hibo wa mutane cikin addinin Allah ba. To amma haka malamai suka zage, suka dinga aiki ka'in da na'in, sanda suka kare sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka bar mutane da iya abin da Allah ya faɗa da iya abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Saboda haka wannan shine aikin malaman sunna, aikin malaman hadisi. Ka je ka ɗauki lissafin as-sunnatu wa makanatuha fi at-tashri'il Islami na Abdullahi Nasihu Ulwan, ka je ka ji meye aikin da sunna ta yi wajen kare addinin Allah da Annabi Muhammadu. Ka je ka ji as-sunnatu wa makanatuha fi at-tashri'il Islami, sunna da matsayinta wajen kafa shari'ar Allah, wajen kafa shari'ar Annabi Muhammadu. Saboda haka ƴan uwa, wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. Mutanen da tuni an riga an shaide su da cin mutuncin Allah, da cin mutuncin manzon Allah, wai yanzu su ne suka tashi. Kuma ta inda zaka gane munafurci ne, Malam Lawal Triumph da ya kawo maganar cewa ba a haifi manzon Allah da kaciya ba, ƙarya ne, wannan hadisin bai zo ba. Ba a haifi manzon Allah da kwalli ba, wannan ba magana ba ce wanda ta zo daga gurin malamai. Da ya faɗi wannan maganar, su suna ga wannan cin mutunci ne ga annabi a ganinsu. To da Allah mu ɗauka cewa abin da suka faɗa haka ne, mu yi ɗauka taƙadiruhu huwa. Sai ga Malam Karmawi yana cewa idan ka ga shehinka a mafarki, shehin da ka riƙe kana bin su sau da ƙafa, sai kai mafarkinsa, kana yin mafarkinsa, to Annabi Muhammadu ka gani. Ma'ana duk shehin da ka gani a mafarki, matuƙar shehinka ne, to manzan Allah ka gani. To ba nan ba, sai ce da za ka ga wani ingarman raƙumi, raƙumi jama'a, ya ce in ka ga raƙumi a mafarki Annabi Muhammadu ka gani. Raƙumi, haba jama'a. Yanzu waɗanda suke da wannan dandakalar kashin ne ta fannin cin mutuncin annabi, wai su ne suke iya magana a yanzu, saboda sun rena mutane hankali. Akwai fa bidiyo da yake kan wayana wanda wani ya buɗi baki ya ce wa manzan Allah hankaka. Yana nan akan wayata, in mun tahi ta tsaye ni sai na nuna ma. Annabi shine algurabu, hankaka, wanda ko a Hausa idan aka ce hankaka to sai an siffanta shi da wata mummunar siffa. Hausawa suna cewa hankaka mai da ɗan wani naka, haka ne ko ba haka ba?
Yanzu dabbar da hatta a Hausa ake siffanta ta da mummunar siffa, ita ce kake cewa annabi ne ita, saboda baka da hankali. Amma duk waɗannan munafukan sun kauce gabarin waɗannan da suke wannan ɓarnar, yanzu sun dage akan cewa Malam Lawal Triumph saboda munafunci. A anguwar Sharifai a Kano, a cikin su fa aka kama wani ya tahi daga suna Abdullahi ya ce sunansa Abdu Inyas. Baban shi ya naɗa mar suna Abdullahi, shi kuma ya canja ya ce shi ba bawan Allah ba ne, bawan Inyas ne. Kuma ya faɗi wasu munanan kalamai akan Annabi Muhammadu wanda na rantse da Allah ba zan iya faɗin su ba. Ni ba zan iya faɗin su ba ko a babin wa'azi. Sanda aka je aka rushe gidansa a Kano aka yi wannan abu. Akwai wanda a cikinsu na huɗu ya fito ya ce a kan Inyasi zai iya taka kaza kaza ɗin manzan Allah. Wanda sanda aka je aka danko shi tukunna, wai waɗannan da suke da wannan badakalar, wai su ne yanzu suka taso zaka hakika ce kawai saboda Malam Turami ya ce ƙarya ne ba a haifi manzan Allah da kaciya ba, hadisi bai tabbata ba. Mutanen nan fa su ne suka siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da cewa duk lokacin da kaga wani sheshinka na wa'azi, kana gaban sheshinka sai annabi ya zo gurin, to abin da yake wajibi a kanka shine kar ka tashi ka tafi gurin Annabi Muhammadu. Abin da ya zama wajibi a kanka shine ka ci gaba da zama a gaban sheshinka. Na biyar ko na shida, su ne fa aka samu a cikinsu wani ya ce maulidin da muke da kuke cewa karmi yi bid'a ne, ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya ya ce ba karmi, wallahi sai mun yi. Su fa suka faɗi wannan akan manzon Allah. Tun ana maganar mafarkin kaza mafarkin annabi ne, ana cewa ba haka abin yake ba. Shi yasa babu mutanen da suka kare shigowar hayaniya cikin mafarkin manzon Allah irin Ahlus sunna. Ahlus sunna ne suka ce idan kai mafarkin manzon Allah, na farko ka zo kai jawabi waye ya yake, domin mu muke da littafi sukutun da guda mai suna Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Thawrata ibn Dhahhak ibn Sullami al-Buji at-Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya rubuta littafin ya sa masa Shama'ilul Muhammadiyya, abubuwan da suka keɓanci manzon Allah da abubuwan da annabi ya siffantu da su na darajoji da halittarsa da yanayinsa, hatta irin kalar miyar da ake kaɗawa gidan Annabi Muhammadu. Sanda Imam Tirmidhi ya rawaito mana da ruwayoyi ingantattu. Suka ce in kai mafarkin annabi to ka zo ka faɗa waye ka gani ya yake. Kana fara magana za a gane annabi ka gani ko ba shi ba. Saboda me? Sahabbai sun ba da ruwayar yaya kala da diri da zubin Annabi Muhammadu yake. Yana nan a cikin Shama'ilul Muhammadiyya. Yanzu idan na tambaye ka, idan annabi yayi aski yaya gahinsa yake tsayawa, baka sani ba, amma malamai sun rubuta. Idan bai aski ba gahinsa ina yake tsayawa, baka sani ba. Idan annabi yana tafiya yaya tafiyarsa take, baka sani ba. Yaya ƙwayar idanun Annabi Muhammadu, duk waɗannan abubuwan sanda malamanmu suka rawaito da hadisai ingantattu. Kana idza masha yatakaffa'u takaffu'an ka'annama yanhattu min sababin. Annabi idan yana tafiya yana tafiya ne irin kalar tafiyar jarumai, wanda zaka ga mutum yana tafiya a normal guri amma kai ka ce daga tudu yake gangarowa saboda tsabar izza. Haka annabi yake tafiya. Mu muke da irin waɗannan ruwayoyin fa da suka siffanta waye Annabi Muhammadu. Amma wai yanzu su ne suka ɗauko kayan yaƙin su gaba ɗaya, Akan wata qadiyya wanda gaba ɗaya malamai sun tafi kan cewa akan wannan qadiyar Malam Lawal bai yi kuskure ba, bai faɗa abin da bai dace ba, ya faɗa abin da ilimi ne ya tabbatar da haka. Amma ga dandakala nan a ƙarƙashin su akwai fa wanda bawan Allah Malam Adamu Aliyu baban Maryam ya tura mu wani bidiyo kusan kwana 5 da suka wuce. Wanda daga cikin malaman sa ya ce kaga saman nan da kake ganin ta, kaga saman nan da kake ganin ta gaba ɗaya kayin manzon Allah ne. Kaga ƙasan nan da kake ganin ta gaba ɗaya kafafun manzon Allah ne. Allah ya ji kan Professor Sani Umar Rijiyar Lemo kafin ya mutu yake cewa yanzu don Allah jama'a, ƙasar da muke takawa muke tona ta mu yi gini, kai ba ma gina gidaje ba da taka ta da muke yi ba, har tonawa muke mu zuba bayan gari da fitsari a ciki. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Amma ka rasa wanda zaka siffanta ka ce wannan ƙasar kafarsa ne sai Annabi Muhammadu. Yanzu wannan darajanta Annabi Muhammadu aka yi ko cin mutuncinsa aka yi? Cin mutunci ne. Kuma bidiyon malamin yana nan an kya ɗauki mataki a kansa, an zo ana magana akan Malam Lawal saboda munafurci. Wai duwatsun duniya gaba ɗaya ƙasusuwan manzan Allah ne. Duk duniya duwatsu gaba ɗaya ƙashin Annabi Muhammadu ne. Yanzu ashe fasa duwatsu da muke yi, da fasa kwankere da muke gini, da fasawa da ake a gina sokawai, da fasawa da ake a yi kaza a yi kaza, wai duk da ƙasusuwan manzan Allah ake yi. Yanzu waɗannan su ya kamata a tuhuma, a kai su gaban shura, ko kuma Malam Lawal Triumph. Munafukan banza, munafukan wofi kawai. In Allah da sai Allah ya kunyata ku insha Allah, sai Allah ya tozarta ku. Ku ne cikakkun maciya mutuncin Annabi Muhammadu, kuma mun san ku, muna da karatuttukan ku. Saboda haka qadiyya akan manzon Allah, wallahi wallahi yanzu muka fara magana akan ta. Na shirya hudubobi akalla banda wannan guda 5 masu zuwa, sai na yi hudubobi guda 9 akan Annabi Muhammadu. Duk wannan ƙarerayin nasu sai mun fito da su insha Allah. Kuma daga yanzu duk lokacin da muka zo darasi na ta'alim sai mun ware minti 15 mun yi magana akan ƙaryarsu, munafukai kawai. Kuna nan da littattafan kun rubuta Jawahirul ma'anin da aka ce abin nan inda gaske ne wani malamin ku ya zo ya sa ta'alim ɗinsa mana. Yadda muke sa Bulugul Maram namu, yadda muke sa Riyadus Salihina, yadda muke sa Bukhari, yadda muke sa Muslim, yadda muke sa Tirmidhi, ku ɗauko Jawahirul Ma'ani ɗin ku saka karatun sa mana inda gaske ne. Sannan daga ƙarshe jama'a ku sani Malam Lawal Triumph ba a hana shi karantarwa ba. Idan an fitar da sanarwa ku tsaya ku dinga nutsuwa kuna fahimtar yaya sanarwar take, me take nufi. Abinda kwamitin shura suka ce shine qadiyar da Malam Lawal Triumph waɗannan mutanen suke zargin sa da ita cewa ya ci mutuncin Annabi, wannan qadiyar ya dakatar da tattauna ta a gurin karatu. Shine kawai maganar. Amma karatuttukan da ya saba na Riyadus Salihin, na Bulugul Maram, har da Jawahirul Ma'ani, dan yana karantar da Jawahirul Ma'ani, ya ci gaba da karantarwa. Amma wannan qadiyar ya bari sai an zo an yi zama ya kara kansa akan wannan maganganun, sannan idan ma zai ci gaba da tattauna magana sai ya ci gaba. Dan haka kowa ya kwantar da hankalin shi. Ba a hana Malam Lawal Triumph karatu ba, yana nan yana ci gaba, zai ci gaba da karatuttukan shi. Iya qadiyyar ne aka ce tun da yanzu ƙura ta tashi a kai, to sai an gama tattauna ta sannan sai a dawo a ci gaba. Dama anan abin da muka faɗa kenan, cewa a zaunar da Malam Triumph ya kawo dalilansa da yasa ya faɗi wannan maganganun. Haka muka faɗa ko ba haka muka faɗa ba? To alhamdulillah mu an mana abin da muke buƙata. Ba wata magana da zaka tsiye mu akai, wallahi tallahi wanda zamu yi ta da ƙarya ko kuma mu yarfe ko mu ɗauko abin da ba haka yake ba addini, wallahi mun yadda muka iya kuskure, muna iya yin daidai. Mu ba mala'iku bane, ba la ya asuna Allah ma amarahum bane wa yaf'aluna ma yu'maruna. Amma da gangan mu zo muna faɗin ƙarya ga Allah ko ƙarya ga manzon Allah, wallahi tallahi ba ma yin wannan, ba ma yi. Alhamdulillah, wannan ni'ima ce Allah ya mana, kuma mun gode masa da ni'imar da ya mana. Allah ya ƙara mana cikin ni'imominsa, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya sa aljanna ta zama makomar mu, ya haramta wuta cin naman jikinmu. Allah ka kare sunnarka da annabinka ya Allah. Allah ka kare sunnarka da annabinka ya Allah. Allah ka kare duk malaman sunna akan sunna ya Allah, ka karfafe su akan dalilansu ya Allah. Wallahi kowa ya shaida Malam Tijjani Yusuf Guruntum shekaran jiya ya biya musu karatu ai. Hankalinsu duk ya tashi. Yana cewa kana kwatanta manzan Allah da raƙumi, yace ai shi manzan Allah, shi manzan Allah wallahi ya fi ƙarfin ya sumfantu da kowane ne a duniya, ko mala'ika Jibrilu annabi ya fi ƙarfin ya sumfantu da shi wallahi. Sai dai mala'ika Jibrilu ya siffantu da manzan Allah. In shi ya siffantu da shi sai ya zama wata daraja ta same shi, haka ne ko ba haka ba? Ko ƴaƴan annabi sai dai a ce Fatima ta yi kama da manzan Allah, ba wai a ce manzan Allah ya yi kama da Fatima ba. Na rantse da Allah ko Fatima ƴar annabi Muhammadu ta yi kaɗan annabi ya ɗauki siffarta, sai dai ita ta ɗauki siffar babanta. Amma ka rasa wanda za ka siffanta da manzan Allah sai raƙumi. Kuma saboda munafurci yanzu waɗannan an basu suna ta wannan taɓargazar. Duk da ba wanda ya magana akan waɗannan abubuwan, akwai abin da ya fi shekara 2 fa, akwai abin da ya fi shekara 5 da faɗinsa, akwai abin da bai wuce wata 3 ba, akwai abin da bai wuce wata 5 ba. Saboda munafurci, saboda mu ne kaɗai ahlus sunna muka yi mutane laifi. Waɗannan suna ta kwaɓa, ba wanda ya musu magana, ba wanda ya tada jijiyar wuya. Wai yanzu ne wai wasu za su fito su nuna mana wai sun fi mu san manzan Allah. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi kawai. Allah ka sa mu cika da imani, ka haɗa mu da manzan Allah a jannatul firdausi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.